Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Momi ta bi Farci da ido. A nan ne muka tsaya, a yanzu ko za mu ci gaba. Ko da ta tashi part ɗinsu ta nufa, ta ga duk sun yi bacci, tsaki ta yi sannan ta aje phone ɗinta. Toilet ta shiga ta yi wanka da alwala, sai da ta sa kayan bacci sannan ta yi sallar isha. Nan da nan ta idar yadda hijab ɗin ta yi a nan ta haye gadon, phone ɗin ta ɗauka 11:45 ta gani. Data ta buɗe ta shiga Snapchat tana kallo tana dariya. Hayaniyar ta ya farkar da Afra kasancewar ba ta da nauyin bacci. Juyowa ta yi suka yi ido huɗu da Farti, tsaki Farti ta yi ta ci gaba da abin da take. Haka ta yi ta kalle kallonta a Instagram, Snapchat da status ɗin mutane. Ko ta rage ƙaran. Juyawa Afra ta yi. Kawai ba dan tana bacci ba, dan Farti ta dame ta, amma babu yadda za ta yi. Haka ta yi ta kalle kallonta sai kusan 2 na dare ta gama, ta yi ta jona phone ɗin sannan ta kwanta. Duk da rashin baccin da bata yi ba sosai, hakan bai hana ta tashi sallar asuba ba. Sai da ta yi alwala sannan ta shiga tashin Farti, amma ina mutuniyar taku bata san ana yi ba. Gajiya da tashin ta yi ta barta wajen Afifa ta nufa, bata daɗe sosai ba da tashin nata ta tashi, gami da addu'a kamar yadda Afifan ta ce mata. Sai da ta ga ta yi hanyar toilet ta tayar da sallanta. Har suka idar Farti ko motsawa bata yi ba. Har suka gama azkar na safe Farti bata tashi ba. Wajen ta Afifa ta koma tana tashin ta, amma dai still bata tashi ba. Toilet Afifa ta shiga, ruwa ta ɗebo, bata bari Afifa Afra ta gani ba. Ai anty ki bar ta kawai, ke san halin masifar ta, ba za a yi mata abin arziki ba. Wai ke baki da kunya ko baby? Sau nawa kike so na miki magana? Allah baki haƙuri kawai ki je ki yi abin da zaki, ni ban son a fara ihu tun kafin gari ya waye ya yi haske. Lalle ma yarinya, ke da zaki school kina cewa na je na yi abin da zan yi, ke ce mai abin yi ai. Ha ha, ai ke ma zaki anty, ni yanzu ban da kyas school, kin san na kusa graduation. Ita ina, wallahi ko kin manta primary 5 going to SS1 kuma I'm 9. Oh, haka ne fa baby, an kusa zama big girl. Ha ha, anty kenan, ke dai bari na tashe ta. Okay, bari na je kicin, ki shiga wanka in kin tashe ta. To Afifa ta ce. Sai da ta ƙara kulle ƙofar ɗakin gam sannan ta kawo cup ɗin ta ɗebo ruwa ta jawo gadon Farti ta nufa, sai da ta ga ta ƙare ma Farti kallo tas gami da cewa gami da ke dariyar mugunta. Ba dai chatting ba, yanzu zan miki aikin nima chatting. Dariya ta kuma yi sannan ta antaya wa Farti ruwa a face ɗinta. A zabure ta tashi tana zara eyes, Afifa ta gani gaban tana dariya, goge fuskar da ta yi sannan ta yunƙura ta tashi. A 360 Afifa ta shiga toilet gami da murzaki. Dan ubanki, uban waye sa ki zuba min ruwa? Daga cikin toilet ɗin Afifa ta ce, ubanmu saboda kin ƙi tashi ki yi ibada. Har dai ƙanƙanuwar bayan ki na ke kina baccin asara. Wallahi zaki fito zaki ga abin da zan miki. Wawiya kawai. Na ji dai ayi sallah iyayen chatting, ta ƙarasa magana tana dariya. Zaki fito ai. Oho dai aje sallah, mu ma mu mun ganta. Fita a ɗakin ta yi don ta kasa magana, ita kaɗai ta san abin da za ta ma Afifa yau. Ɗakin Mummy ta shiga ko sallama babu, toilet ta nufa direct ta ɗaura alwala, tana fitowa ta tayar da sallah. Babu daɗewa ta idar. Hayewa bed ɗin Mummy ta yi gami da kwantawa sai buga tsaki take yi. Wai wannan wani irin iskanci ne kin shigo min wuri sai tsaki yake, ban san iskanci fa, Mummy ta ce. Wannan wawiyar yarinyar nan ce mana, nan fa ta ba ma Mummy labari. Kar ki sake ki doke ta wallahi, in ba haka ba sai na ci mutuncinki. Ai maganin ki kenan, ba dai wayan dare ba. Allah sai na ɗauke ta. Sai ki ɗauke ta mu gani. Shegiya mai baƙin ran tsiya, magana ƙasa ƙasa Farti take wadda nake son na ji ko me take cewa. Fitar min a ɗaki Momi ta ce, to ni bacci zan yi. A kicin kam Afra da Salamatu sun gama kammala komai da ya kamata. Ta zuba ma Afifa nata saboda za ta je sukul. Ɗakin Momi ta nufa don gaida ta. Ta shiga da sallama, Momi ta amsa yau fuskar ta a sake. Har kin gama kenan? Eh Momi, duk na gama. Yau har kunun gyaɗa na miki. A kin kyauta, ta yi magana tana ɗan murmushi. Bari na je na yi wanka. To Allah ya sa ‘yar tsokana da ta yi. Ai kan bari na duba na ga. Kan bed ta ganta har ta sa uniform, kallon ta Afifa ta yi sannan ta ce, Ya biki je kin gaida Momi ba? Wallahi Anty Farci na zuba ma ruwa da ta fita ɗazu. Waye ce ki zuba mata to? Tashi ki je ni. Tashi ta yi ta fita, hankali take tafiya har ta isa ɗakin Momi. Sallama ta yi, sai da Momi ta amsa sannan ta shiga. Farti na jin voice ɗin ta ta tashi bayan Momi a ta ɓoye. Wawiya, uban waye ce ki zuba min ruwan? Ni ba wawiya ba ce, wai ke Farti, me na gaya miki? Zan ci miki mutunci fa. Matsawa Momi ta yi gami da jawo Afifa kusa da Fartin. Oya, ga ta da ke ta dan ubanki na baki mamaki, ke baki san halina ba wallahi, gani na kawai kike yi. Banza da Momi Fati ta yi, bata ce ƙala ba, phone ɗin ta ɗauka kan bed ɗin Momi. Ta bar bedroom ɗin gami da jan wani wawan tsaki. Ƙala Momi bata ce ba, sai ma kallon Afifa da ta yi gami da cewa, ki bar shiga harkar Fatima, kin dai san halinta ko? Baki Afifa ta turo sannan ta ce, sallah fa na tashe ta ne. Ni dai na faɗa miki. To ina kwana? Lafiya lau auta na, ya kika tashi? Ƙalau, gani kin ganna ma. Uwar manta maza, je ki breakfast, bari na shiga wanka. Tashi Afifa ta bar ɗakin. Kafin 7:30 ta gama komai, babu ɓata lokaci ta ma Mummy da Afra sallama ta wuce. Sai da ta gama duk abin da ya kamata, sanye take cikin Arabian gown black da touch ɗin milk, mayafin ma black ne, sai da ta yi simple makeup a fuskanta amma ta yi kyau sosai. Ɗakin Mummy ta shiga da sallaman ta, sai da Mummy ta amsa sannan Afra ta shiga cikin ɗakin. Tun da shiga Mummy ke banta da ido, waje ta samu ta zauna sannan ta ce, Mummy, na so na je cafe, akwai abin da zan yi. Ban gane akwai abin da zaki ba. Kina nufin kullum sai kin fita kenan ko yaya? Mummy, ba daɗewa zan yi ba insha Allahu. A lalle na ga alama yanzu so kike ki fi ƙarfi na. In bar da iskanci zama ki fita ne ban isa ki faɗa min tun jiya ba da daddare, sai da kika shirya tsaf kanki na rawa ko? Ki yi haƙuri Mummy, duk na ji. Sannan ma abincin ranar uban wa zai yi? Kin san dai bana son girkin Salamatu. Ni koko ba daɗi yake min ba. A'a, insha Allahu ba daɗewa zan yi ba, ke dai kika sani, tashi ki bani waje. Tashi Afra ta yi gami da yawan Momi sallama ta fita. Banza da ita Momi ta yi kamar bata ji ta ba. Ita kan Afra ɗakin ta koma ta sa takalmi da side bag ɗin ta ya gaba. A zuciyarta tana mamakin halin son kai irin na Momi. Ta ga dai Farti shiryawa take sannan ta fito, kuma Momi bata isa ta hana ta ba. Sai ita da za ta yi abu mai muhimmanci da amfani tana neman hana ta, Allah dai ya kyauta. Son kai da wannan tunani ta bar gidan. Bakin titi ta nufa, kasancewar gidansu bai da nisa da titi. Ba da daɗewa ta samu abin hawa ya ja suka yi gaba. A gida kan Farti ta shirya tsaf cikin material pink sai mayafi black. Ta yi kyau sosai. Babu laifi kan Mummy ta yi gami da cewa, ba ni kuɗi zan wuce. Gidan uban wa? Mummy ta tambaye ta. Ha, gidan su Asiya zani, ai ba daɗewa zan yi ba. Babu inda zaki. Wannan wasa ne, bayan mun yi waya tana jira na sannan ki ce babu inda zani. Kawai ni ki bani kuɗi na tafi. In kuma ban ba da ba fa? Ai zaki ba da ma. Ki je bedroom ɗina ki duba wannan red bag ɗin ki ɗauko, kar ki ɗauko abin da ya 5K, kin ji na faɗa miki. Tana ɗauko kuɗin ko sallama kirki bata ma maman ba ta yi gaba abinta. Tana fita tsakar gida ta shiga kiran direban su cikin ɗaga murya, a guje ya zo gami da cewa, ranki ya daɗe. Wani wawaran harara ta watsa mai sannan ni dalla gyara mota, gidan su Asiya za mu je. Gyara mota ya yi sannan ya shiga gidan gaba tana yatsuna fuska. Ta shiga motar ya ja motar suka yi gaba. Ƙarfe 1 Afra ta dawo, kallo bata isa momin ba. Ita ma sallah ta yi sannan ta fara abin da za ta yi a cikin gidan. Yau saura 2 days Hafiz ya tafi school, don haka sai shirye-shirye yake yi, musamman Momi ta sa Afra ta mai dambun nama mai yawan gaske, duk abin da yake buƙata Daddy ya yi, hakan shi ma duk shirinsa ya gama tas, ranar tafiya kawai suke jira. Ranar tafiya Hafiz ya kama Talata, har Abuja duk suka raka shi. Har airport. Sosai Daddy ya ma Hafiz da Momi rakiya. Fatan alkhairi Afra ta ma Hafiz, ya amsa babu laifi. Addu'a ta mai. Farci kam da faɗa suka rabu don ya ƙi bata wani laptop ɗin da ta ba ƙawarta. Ba su bar airport ɗin ba sai da jirgin su ya tashi. Su Hafiz a sauka lafiya. Sai su kwana Abuja Friday kafin a yi sallar Juma'a su shiga Kaduna. Bayan Daddy ya dawo sallar Juma'a, a babban falo Daddy ya tsaya, yaransa ne suka ta kawo mai gaisuwa da 'yan kasuwa, shi kuma sai fatan alkhairi yake musu. Cikin gida kan Mummy ta cika ta yi fam don ita ta tsani Daddy yana kyauta, ganin take duk dukiyar zai kwashe kyautar. Bai samu shigowa cikin gidan ba sai bayan sallar isha, sai da ya wanka ya ci abinci sannan ya shigo ya sanar da su ci gaba da duk suka samu game da business ɗin da suka fara na shigo da kaya iri-iri daban-daban ta jirgin ruwa. Daga kayan abinci, kayan gine-gine, kayan sakawa da kaya dai duk na amfanin rayuwa. Murna sosai suka yi game da fatan alkhairi, addu'a sosai suka yi na ƙarin haske da ci gaba. Daddy ya amsa da amin game da sa masa albarka.
Sai ƙarfe 10 Afra da Afifa suka musu sai da safe suka bar falon. Farti kan bedroom ɗin Momi ta wuce, kan gadon Momi ta zube tana wani ihun murna. Can kuma ta ce, na san kafin next year mun fi haka kuɗi insha Allahu. Dole na tafi Nile University Abuja, sannan dole a sai min mota mai zafi. Su Afra kam time ɗin na san ana fama a kasu da ƙazaman ƙawayenta. Dariya ta kwashe da shi. Haka dai Farti take ta lissafin ta har Momi ta shigo ɗakin. Ke kuma wannan sabon salon iskanci ne, Momi ta ce ma Farti. Ah, Momi, dole fa na yi murna. Wannan babban ci gaba haka da muka samu. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, ke dai bari kuɗi su fara shigowa zan baki mamaki. That is why, Mommy, I love you, kin san ya kamata. Haka dai suka yi ta ɗan hirarrakin su. Sai da Mommy ta gama duk abin da za ta yi a ɗakin, ta yi ma Farti good night, ta nufi side ɗin Daddy. Duk abin da Afra za ta buƙata na makaranta Daddy ya ma Afra. Kayan sawa masu yawan gaske ya sa Anty Mujida ta kawo ma Afran don zuwa school. Godiya sosai Afra ta yi gami da yi masa addu'a. Momi da Farti sun ji haushin wannan yawan siyayya da Daddy ya yi mata sosai. Don wannan rana habaici iri-iri babu kalar wadda Momi bata ma Farti ba, bata ma Afra ba. Tare ta suka yi, ita kan bata san yaran da suke yi ba. Wallahi Momi sai kin yi da gaske kan wannan shegiyar Afran, cewar Farti. Ki bar ni da su kawai, har shi kanshi Daddy ɗin. Ai Daddy kina ganin shi wallahi sai a hankali. Shi dai Abdul ya ma kanshi adalci da baya zuwa every weekend. Wannan ban da kes da shi dan ban gama alamar ci gaba tare da shi ba. Dan ku kuwa ido zan ƙara sa mai da kyau, na ga alaman nasu na son wuce gona da iri. Yawa Momi, ki ƙara sa ido sosai. Ni ma kaina ba barin su zan yi ba. Shegiya munafuka, gashi duk ta canza ma Afifa hali, ba ta ganin laifinta ko kaɗan. Ita kuma wannan zan ci ubanta. Haka dai Momi ta yi ta zancen marasa amfani kan Daddy da Afra. Afra da Suleiman kuwa yanzu sun yi wani irin sabo wanda su kansu sun sha mamaki. Suna manne a waya koyaushe, sai dai in ya tafi school zai yi karatu, haka ita ma sosai suke chatting, yanzu hakan ma chatting ɗin suke yi. Kwance take phone hannunta sai murmushi take yi. Farti ta shigo ɗakin babu sallama kamar yadda ta saba, kallon Afran ta yi sannan ta ce, ni ko kin ga red kimono na da kika zo gyaran ɗakin nan? Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, no, ban gani ba ni kam. Tsaki Farti ta yi gami da barin ɗakin da ido Afra ta yi ta can kuma ta ce, ikon Allah sai kallo. A falo ta da Mom ta turo baki gaba ta yi gami da cewa, na je ina tambayar ta ko kallo ban ishe ta ba, danna phone kawai take yi. Ina ga ita da saurayinta ne, Farti ta ce ma Momi. Uban saurayin dan ubansa, ɗakin nasu ta yi da izza. Ko da ta shiga Afra bata ji ba, tana can tana zuba zance a online. Wannan wani sabon iskanci ne Afra, ki ce ki gyara ɗakin a tambaye ki abu amma kuma ki ba da amsar banza. Na lura kwanan nan kanki rawa yake, to ki sani duk abin da ke kanki zan sauke miki shi. Gida dai nawa ne, babu wani shegen da zai kawo min sabon salon iskanci. Afra tun da ta ji voice ɗin Mummy ta ajiye phone ɗin ta yi shiru. Ba da ke nake magana ba ko? Allah dai ya kare mu da gadon mugun hali. Yi haƙuri Mommy. Ina Afifa ta dawo Islamiyya zan tambaye ta ko ta gani da kyau. An jima ina son ki man fruit salad. Okay kawai Afra ta ce. Ita yanzu ta daina mamakin son kai irin na Mommy da mugun baƙin halinta. Kallon su kawai take, ta bar ma Allah komai a hannun shi. Kwana biyun nan ba ta cika zaman gidan ba saboda restoration ake ta yi. Daddy ya so ya sa a yi mata komai sai dai ta fara zuwa lectures kawai. Amma Afran ta ƙi, ta fi son komai ta shiga yi da ita ta ji yadda ake ji kuma ta ƙara wayewa da karantar jami'a da kuma karantar jama'a. Duk abin da za ta yi yau a school ɗinta ta gama, ta fito kenan don tafiya gida suka yi karo da wata budurwa wadda ba za ta wuce age mate ɗin Afran ba. Doguwa ce, ba ta jiki sosai kamar dai ita Afra ɗin, sai dai ita Afran ta fi ta haske sosai, tana da kyau daidai da ita. She just pretty. I'm so sorry please, wallahi sauri nake ana jira shi yasa ko ganin gabana bana bi, budurwar ta ce ma Afra. Kada ki damu, lamarin school ne sai a hankali. Dariya ta yi sannan ta ce, by the way, I'm Zara Mukhtar, you? Khadija Afra Salis. Wow, ka ji sunan 'yan gayu har guda two? Wani gayu fa, ke dai kika ce ana jiran ki na tsai da ke, just forget about them. Bayan number ki in zo gobe Allah ya kama sai ina neme ki. Miƙa ma Afra phone ɗin ta yi kirar Samsung S7. Ansa ta yi ta sa mata number nata. Insha Allahu gobe I will call you. Allah ya sa department ɗin mu ɗaya. Ta ƙara magana tana tafiya cikin hanzari. Dariya Afra ta yi sannan ta ce, ikon Allah, jiya take sauri kamar za ta tashi sama.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.